من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara sake haɗuwar mu a wannan mako cikin gabatar da tattaunawar mu. So a yau insha Allah subhanahu wa ta'ala ga mu da babbar baƙuwa, babbar malamata, Malama Hawwa'u Ridwan. Yau ta yi tattaki ta musamman domin tattaunawa ko kuma ba da tata gudumawa a ƙarƙashin wannan gidan TV mai albarka na Salaha Media TV. So insha Allah subhanahu wataala, ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma cinye muku lokaci wurin sauraron dogon bayani, insha Allah subhanahu wataala zan mika wa Malama Hawwa'u filinta ta gabatar mana da tsaraban da ta yi tattaki ta kawo mana shi. Da fatan masu bibiyar mu a wannan kafa za su ba da buɗe kunnen basira gurin sauraron ta da kuma ɗaukan duk wani abin da yake na fa'ida na a rayuwa don yin amfani da shi a rayuwa yayin da aka tunatar da mu. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu albarka, ya sa albarka a rayuwar mu. Malama Hawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna miki marhaban da wanda kalmomin da suke bakin mu, ko kuma mu ce yawun da yake bakin mu ba dai iya faɗan irin marabtan da muka yi miki da kuma jin daɗin ganin ki a wannan fili namu na tattaunawa da kuma ba da shawarwari ma 'yan uwa.
Masha
So da fatan guzurin da kika zo mana da shi za a baje mana shi a nan. Allah subhanahu wataala ya fa'idantar da mu gaba ɗaya.
Amin.
So maudu'in ki dai muna so mu ji daga bakin ki da kuma gabatarwa insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Jama'a masu sauraronmu da masu kallonmu, muna musu sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi kathira. Ina matuƙar nuna godiya na wa Allahu subhanahu wa ta'ala da ya kawo ni wannan guri. Wato ba kasantuwan na isa ba, kasantuwa na nema ɗaliba ce. Alal haƙiƙa malama malama ta ce. Sai dai dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairu ummat, ku ne mafi alkhairin mutane, khairu ummatin ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ku ya ce mafi alkhairin al'umma su ne al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba dan komi ba, suna umurtan mutane da aikin alkhairi kuma suna hannunsu da munanan ayyuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku isar mun, ya ce ku isar, ku isar mun koda da aya ɗaya ne. Saboda da yawa da aka ga wanda aka isar musu ma sun fi aikata sama da wanda suka isar ɗin. To a ƙarƙashin wannan ne zan ɗan yi magana a matsayina na ɗaliba, wala Allah malamaina suna ji na irin su Malama Maryam, abin da yake na kuskure wanda za a iya gyarawa. To Allah ta'ala ya taimake mu. To mun gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana muka zo da mu wannan tunasarwa, mu tunasar da kanmu gaba ɗaya. Abinda za mu faɗa kusan in ce ba sabo ba ne, tunasarwa ne. Mu tunasar da kawukanmu kamar yadda Annabi muka faɗi cewa Allah ta'ala yana cewa mu ne mafi alkhairin mutane tunda muna umarta. To a ƙarƙashin wannan malama ta ɗan umarce ne zan ɗan yi magana a gurguje dangane da halin da al'umma suke ciki na wannan yanayin ko? To alhamdulillahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewa wato akwai abubuwa da za su yi ta zuwa ƙarshen zamani. Annabi ya ce kamar duhun dare, wannan yana yayewa, wannan na zuwa, wannan na yayewa, wannan na zuwa. To alhamdulillah, Mun kusa mu zo ƙarshen zamani, ko in ce muna tafiya kusa da ƙarshen zamani, mun ma zo ƙarshen zamani. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana akwai abubuwa da za su zo iri daban-daban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa yana tausayin al'ummarsa. Ya ce dukkan al'ummomi wato akwai abubuwan da aka jarabce su akan wannan annabi a jarabce shi akan wato tauhidi, wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta kawo annabawa da aka jarabce su, ya ce su shi kuma al'ummansa da a jarabce su ne akan kuɗi, akan kuɗi. Shi yasa annabi ya ce yana tausayin mu. To alhamdulillah, yanzu mu an jarabce mu dangane da al'amari na rayuwa. Rayuwan nan kuma a hakan da muke ciki, Allah ta'ala gata ya mana. Saboda me? Saboda rahamansa wasi a kulla shay'in. Hakan nan da ya mana wato gata ne. Manzon Allah ya nuna mana cewa wato idan Allah yana son bawa to yakan jarabce shi. To alal haƙiƙa yanzu mun shiga wani irin hali na jarrabawa. Wasu a cikin wannan jarrabawan Allah ta'ala zai ɗaga wato darajansu, wasu kuma a cikin wannan jarrabawa wala Allah darajansu zai yi ƙasa. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki a wannan hali da muke ciki, Allah ta'ala ya sa jarrabawanmu zai zama ya tashi. To yanzu muna cikin hali na ni'yasu wanda akwai abubuwa da yawa wanda yake faruwa. Zamantakewa na mata da mijinsu, zamantakewa na 'ya'ya da iyayensu, zamantakewa na maƙwabta, har da al'amurorin shugabanni ya shiga cikin jarrabawa a rayuwarmu. To daman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an fitine mu da wani abu ko an jarabce mu, babu abin da ya kamata illa mu koma zuwa ga Allah. Wannan yanayi da Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce mu da shi yana daga cikin rahamansa ne, yana so mu koma gare shi ne. Daman Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan yana son bawa to yakan jarabce shi. Wannan abin da muke ciki duk a cikin so ne na Allah Maɗaukakin sarki, ba don komai ba saboda mu koma zuwa ga Allah. Mun shiga hali na ni'yasu, musamman na mu'amala na zamantakewan aure. Zamantakewan aure shi ya kawo taɓarɓarewan halin da yaranmu suke ciki. Aure, kamar yadda malamai suke faɗa, ana so daman mutum in zai yi aure ya san dan me ya yi aure. Kuma yana da kyau wato ka ƙudurce akan za ka yi aure da kyakkyawan niyya. Dan Annabi ya nuna mana cewa ma idan yake cewa ku zaɓa ma wato ‘'ya'yayenku wato iyaye na gari, haka kuma matan ku zaɓa ma wa iyayenku, wa ‘'ya'yanku maza ubanni na gari. Ba don komai ba saboda zamantakewa abin da zai haifar. To yanzu muna yin aure ne majority, kamar yadda wani malami yake faɗa, ya ce da a rufe ƙofa a tambayi kowa akan wani niyya ya aure, in ka ji niyyan sai ka tausaya mana. To wannan ya kawo wannan, amma da za mu yi aure don Allah, domin ibada, saboda abin da ke cikin aure ibada ne. To sai muka mayar yanzu aure ya zama yi min maka, ko ba haka ba? Sai mu ga malama, sai ki gani shi matsala daga farkon maganan auren, sai ki ga matsala idan namiji ne ga hakkinsa sai ya ce ba zai sauke ba saboda matan ba ta kaza, ba ta kaza, duk da cewa ba ita ta ce ba, Allah ne ya ce. Ita ma matan sai ta ce bayi mata kaza, ta san yana son kaza, yana son kaza, ba za ta yi ba. To kin ga maganan aure ba a gina shi wato akan wato a sa shi na kyakkyawan niyya ba. Aurenmu akan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to lallai za mu samu kyawawan sakamako a sakamakon gina aure akan Allah. Duk abin da za ka yi, ka sani miji ciyar wanda za ka yi, Allah ne ya ce ka ciyar, ba don ita za ka ciyar ba, don Allah ne, kuma Allah ne mai baka lada. Ke ma ki sani biyayyan nan da aka ce ki yi wa mai gidanki, yawwa, duk da ya isa, ba akan ce wai bai isa ba, isansa ba, Allah ne ya ce shi kan ya isa. Dole ne ki yi masa biyayya saboda Allah ne ya ce ki masa.
To sakamakon ire-iren waɗannan abubuwa da yake faruwa, sai ya zamana cewan abubuwan yana tafiya ne dukanmu daga mu har mazan ba Allah ciki.